Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 36. Maryam daga inda take ta mishi ƙuri da ido tana dariya cikin keta ta ce, "Ban san wannan faɗan na yayi da Bintu ba wallahi." Bai tanka mata ba sai tsokin da ya ja ya dan dafe kanshi yana faɗin, "Rabu da wawuyar banza kawai. Gaskiyar ne bata so a faɗa mata." Daga gurin da mace take cikin takaici ta ce, "Gaskiyar me? Kada ta aure ko me?" Ya ce, "Ni faɗan gaskiya nake mata, saurin me take yi ne da ba za ta iya tsayawa ta ƙarasa makarantar ta ba ne wai. Duk tsoho ya nure mata kunne ba ta jin kiran kira yanzu sai nashi. When it is too late to her za ta gane kurakuranta. Allah da ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi a gare ta. Ina shiga ɗaki kamar jira Kabir yake na shiga ɗakin sai kiran wayan shi ya shigo mini. Mama ta kwalla min kira wai na zo za a yi program ɗin da nake so. Wasan kwaikwayo a NTA Sokoto, NTA Sokoto wanda nake so ina kallo ina dariya don shirin irin namu ne na mutanen ƙauye. Hakan bai hana ni yin waya na ba don can na manne gefe guda yadda babu mai jin abin da nake faɗi. Kallo ɗaya zaka min ka fahimci cewa ina cikin nishaɗi da wayan da nake yi ga kuma kallon fim ɗin da nake yi a TV duk lokaci guda. Muryar Kabir ce ta ratso don kunne na yana cewa, "Fatima, na rashin ki kwana biyu, aiki yana na zo na gaiki." Na murmushi tare da lushe idanuwa na na gyara zama da kyau. Ban ba shi amsa ba sai 'yan murmushin da ne har yana jiyo ni a wayan a lokacin. Ya na kina murmushi ko baki da na damu na zo na ganki ba ne wai? Na koma yin murmushi mai haɗe da sautin dariya wanda ya jawo hankalin kowa a kaina a lokacin. Na ce, "Me zai hana na yadda duk da dai na san akwai wasu a tare da kai. Na san ai ba wai wani damuwa za ka yi sosai haka nan ba ai." Ya ce, "Kowa daga cikin ku ina bashi haƙƙin shi. Ai ko?" Na ce, "Ai na san da hakan." Na ce, "Da kyau da kika fahimce ni." Ya ce, "Wai kin san wani abu kuwa?" Na ce, "A'a," cikin ɗan girgiza kaina kamar yana gani na a fili. Na ce, "Sai ka faɗa dai." Ya ce, "Wai ko Fatima, kin san yadda nake jinki a cikin raina kuwa? Wallahi da ina da iko ko da ƙuda ba zan yarda ya sauka a kanki ba. Don ina ji a jikina ke wani abu ne da Allah ya jefa min a cikin rayuwana mai muhimmanci a gare ni." Murmushi nake irin mai ƙayatar wannan na ce, "Kai amma ko ni kan na yi sa'a a rayuwana wallahi. Insha Allah zan ci gaba da kullum maka addu'a, zan ci gaba da kullum maka da kaina a duk inda nake." Na ce, "Ni wallahi zancen ya sana manta ma ban tambaye ka lafiyar antina ba da yara." Ya ce, "Duk suna nan lafiya, zan tare miki da uwar gida ta ɗan shiga shago ne ta yi sayayya." A ruɗe na ce, "Wai har na zaci ai har na zaci a gabanta kake waya da ni haka wallahi." Ya ce, "Ai ko a gabanta sai ne don ba ta damuwa, ta ma fi ni nutsuwa, ta kuma fi ni son ki zo gidan yanzu." Na saki wata 'yar siririyar dariya na ce, "Kai ka taɓa ganin kishi har uwar gida tafi ango damun a mata kishiya a duniya?" Ya ce, "Baki san halinta ba ne ba shi yasa, amma na san zan ji daɗin zaman ku a tare sosai wallahi." Na ce, "Ni dai ka rufa min asiri kada ɗayar matarka ta ni ta ce za mu haɗe mata kai don muna shiya ɗaya da ita." Ya ce, "Ai ita ma ta san cewa Haulatu na waya da ke. Ta faɗa har ta gaji tunda babu yadda za ta yi." Na ce, "Ni na san dama idan ta sani sai an yi rikici don ba ta da dama wallahi gurin kishi." Maryam ta ce, "Kai kai kai wannan matar dai tun ba a shigo ba na go ita ce matsalar ku ke da Kabir." Dariya na kama tare da kashewa ina cewa, "Kai Anti Maryam, wato kina jin irin hira da muke yi ashe?" Ta ce, "Duk abin da kuke faɗi ina jin ku ai. In ya damu ba sai ya zo ya zauna ba ya ta kore maki kuɗin da bai son ya sauka a kanki ba." Ya suke dai da hirar mu haka yake ji ya kawo iya wuya sai ya ga fita ɗakin ma fi mishi jin takaici kawai. Ya miƙe yana ce ma mace zai fita sai ya dawo. Ta ce mai da lafiya tare da ci gaba da kallonta. Yana fita Amira ta ce, "Ke Bintu, wata rana sai ya yake ban sai ya maki bakin nan naki akan wannan wayan da bai so. Tunda mijin shi zai make ta idan ya ji takaici je ya samu matar tashi mana. Shi ma a aura masa," in ji mace take ba Amira amsa. Bai ɗauki lokaci sosai bai koma tafiyan shi don yanzu bai zama a gida sosai. Ga wasa ga kuma business ɗin da ya fara gadan-gadan na sayar da motoci da mashin mashin mashin. Haka yasa bai da lokacin zama a gari, yana fita business ɗin shi da neman kuɗin shi. Cikin ɗan lokaci guda sai ga sunan Sadauki ya ɗaga sosai a gari. Abinda su mama suke gudun dai ya faru, Allah ya nufi sai ya faru don suna gani kuma suna ji yadda Allah ya ikon shi akan abin da suke so kada ya faru da ɗan kishiyansu. Mama Asiya ce zaune suna hira take cewa, "Wallahi yaya wannan yaron shegen yaro ne. Ki diba fa ba ƴaƴanmu ba yanzu ko uban shi ma yaron nan ya tase shi a kuɗi wallahi." Umma ta ce, "Ni wallahi ba ma inda na fara sana hakan zai iya faruwa da mu sai wani rana da na tafi da su gurin biki. Wata mata irin matan nan masu ido a buɗe take cewa dangin da gani na shigo da yaran gidan lokacin suna ƙanana da su. Mata ta ce, "Wai wai wai, wake da wannan hamshakin yaron haka? Wai akwai magana nan gaba a gurin nan. Yaro ƙarami haka da wannan baiwa irin haka, dala ku daina fita da shi don gudun idan makiya, don wallahi wannan da kuke gani ba ƙaramin mutum ba ne ba gurin nan aka aje ba." Umma ta ce, "Na ɗauka fa da yaron nan take Imrana." Sai daga ta kama hannun Sadauki kawai tana wani zuba mashi kirari har Tana duka masa. Ta ce a lokacin na ɗauko ko shirmen su ne na yan bori ko neman kuɗi, sai kuma na ƙara jin shi a gurin mai gadin ma'aikatan mu. Ranar shi ma ya kawo min saƙo gida, sai ga Sadauki ya fito. Na ga yana kaɗa kai ya faɗi, cabɗi jan babban mutum, Allah ya raya mana kai wata rana. Akwai babban magana a gidan nan. Wallahi sai tun ranar nan na san in ba mu hankali ba ɗiyan mu ma za su zama shara a gidan nan ne, muna ji muna gani. Ashe ba ni kaɗai na san da hakan ba. Ta ce ni wallahi a gurin Baffa Malami na fara jin hakan ma. Ranar da suka raka ni na ga yadda shi duk cikin su babu wanda ya cewa ya zo inda yake zaune saman buzun shi wai sai Sadauki. Na je na cewa manyan gobe Allah ya taya riƙo. Asiya ki riƙe yaran nan don wata rana shine gatan ku ke da yaran nan. Wallahi baki ga yadda ya wani mashi ya soke ba, wani mashi ya soke ni ba, sai da na dawo gida abin ya tsaya min a rai sosai wallahi. Na san Baffa kamar mai rufa ne yake da wuya ya magana ya zama ƙarya wallahi. Kin ga wannan makirin? Na san ita ma ta san komai, shi take wani wayayya tana nuna ita kanta ƙaunar shi, tana ƙaunar Safiya ma da kowa a gidan. Shekaran jiya da muke ce min wai motar da ya sauyo yana shiga yanzu ta kai miliyan 10. Ke don Allah dai ki bari. Wallahi ta ce haka ya ji ana faɗi a gari wai ba kowa ke da shi ba yanzu a ƙasar nan. Lalle Hauwa'u ta kai makiran mace, amma baki ganin wani alaman facakan kuɗi a tare da ita, kuma kin dai san yana bata ne ko? Ah, ba ga yaron nan yana faɗa min ba wai shi yayi wa uban odan kayan da aka shigo masa da shi wannan wata, ya ce kuma kayan sun samu shiga sosai. A yadda noman da Alhaji yake yanzu shine mai ba da kuɗi ana yi, dan dai ranar na ji suna waya da shi. Dan banzan yaro mai kama da dutsen tsakar ruwa. Asiya ta karɓe mata da cewa wai bai san tudu ba ana rana ba. Yanzu da Allah wa zai ce dan banza zai iya irin wannan dabara? Duk ƙwaya ta halaka shege kullun gashi a bushe kaman kayan rani. Sai suka sa dariyar keta har suna tafa. Ta ce ai ko yanzu in sun san wata ai ba su san wata ba ko? Da yammacin ranar Laraba Sadauki ya shirya fita zuwa masana'antar shi don ya ga halin da su Bashar ke ciki da sana'anta su. Ranar shirin musulunci wanda da wuya ka gan shi sanye da tufafi irin na al'adar Hausawa. Shadda ce gizna mai ruwan ƙasa sai meko take sai ɗinkin gajeren hannu aka yi masa. An yi ma rigar aiki a gaba mai kyawu da ɗaukan ido. Sai hular da ya ɗaura akan shi mai tsada kalar kayan jikin shi. Takalman shi baƙaƙe sai shining suke yi. Sun sha polish. Ga ƙanshi na tashi kamar duk kwalaban ya juye a jikin shi na turare lokaci guda. Wurin Maje fara shigowa ya sanar da ita zai fita don har yanzu kuɗi bai hana shi wa iyayen shi biyayya ba. Ko bai sa ya ce dan yayi gina gida ya bar gidan mahaifin shi ba, yana ciki tare da su, sai dai ya gyara wurin shi sosai har da na ƴan uwan nashi. Ina zaune Anti Maryam tana min kitso, sai faman masifa take min, sai gashi na yayi yawa wahala take sha wannan tana min kitso. A zaune nake ba dama na gudu daga falon, gashi fuska na yana fesin din inda yake tsaye yana ɗauko wayan shi da ke ruri daga aljihun shi. Yace hello Bashar, ya aka yi ne? Yanzu nake son fitowa, tun ɗazu ina ɗaki ina barci, ka san wasan last week ya ba mu jiki sosai. Sai duk da waya yake idan shi yana kan kitson da Maryam take mu. Ur da shi. Gashi dole muna fesin ɗin juna da shi ne. Yana kashe wayan ya mayar da shi cikin aljihun shi inda ya ciro ta da farko. Ya ce Majifa, yanzu ta shiga ciki na san za ta fito tunda ta ji muryanka, in ji Maryam. Maryam ta ce yaya wannan wayan taka ta yi wallahi, ni dai ta bani sha'awa. Bintu gashi kamar wanda muka ga Kabir ɗinki da shi ranan ko? Da sauri ya ce ke Maryam ban san iskanci wallahi, ki daina haɗa ni da wannan tsohon mai zaren tsiya. Na murkuɗa baki cikin tsiwa na ce ni kan ban ga tsoho ba wallahi. Ban san ko taku nawa yayi ba, sai gashi gaba na ya danko gashin kaina da ƙarfi, sai da na saki wani irin ƙara da sauri mama ta fito tana faɗin kai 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 yaya ne kuma wai me haka don Allah kashe ta zaka yi ne ko me? Wallahi majiyar nan ta rina ni wallahi, kan wani tsohon mijinta can take son ta zage ni, ta zage ka ta ce maka me? Maryam da dariya ke ta cin ta, ni kam nan take idanuwa na suka kawo kwalla dan ko har cikin raina na ji ɗan karan dankar da ya min. Ka dai zama babban kwabo wallahi, ka ishi yarinya da shirin miji da mijinta tsoho ne, ba sai ka samu mata saurayi ba kowa ya huta. Allah dai ya sauka, wa ke son wannan ba kauye haka ko dressing bata iya balle gyara irin na mata. Kyalkyalewa Maryam take min da dariya. Amira ta fito daga kicin don jin ƙara take cewa a'a yaya aiko wallahi yanzu ba mai cewa Bintu bata iya dressing ba gaskiya. Karanta ya ja tsaki ya juya gurin Maji yana faɗin Maji zan dan shiga gurin su Bashar na dawo yanzu. Sai ka dawo ta ce mishi ta da samun guri ta zauna tana faman faɗa na daina shiga harkar shi kada ya halaka ni gabansa. Nace cikin ɗan kuka ina share hawaye da bayan hannuna, mama wallahi duk anti Maryam ce ta ja min. Ban san me kai ta dangana wayan shi da na Kabir ba. Shine yake cewa wai za a haɗa shi da tsohon ƙazami. Dariya abin ya ba mama ta ce ni dai na rasa wannan ƙiyayya na Sadauki da Kabir wallahi. Allah ya sauwaka. Amira ta ce jinin su ne bai haɗu ba. Ya ce min wallahi haushin shi ma yake ji. Wai babba da shi ya zo yawa yarinya wayo, ita ko sai shegen son maza.
Duk ta mutu akan tsoho. Dariya suka saka. Na ce tunda yana jin haushin shi ba sai ya kashe shi ba in ya isa. Har lokacin ina jin zafin dankan da ya min, don har kaina na je na sarawa wani iri. Tafe yake cikin motar, sai dai hankalin shi hankali yake tuƙa don akwai motoci da yawa saman titi a lokacin. Wani iri ya ji kamar ina cikin motar. Sakin wani razanannen ƙara da na saki a lokacin da ya ja min kaina. Ya ce natural hair ne haka gare ta, ashe ni ban ashe ni na ɗauka ko ƙari take yi koyaushe ai. Wuya wuya can za ta ƙarar da gashin ta wurin ɗan tsoho, babu ma abin gyara ƙila ƙarshe a gidan nashi. Yana faka motar daga inda ya tsaya ya fito, ya sa remote ya kulle motar na ya taka a hankali zuwa gurin da ofis ɗin Bashar yake, don ya san yana nan, ya ga motar shi a fake can nesa. Bashar na zaune yana cika wasu takardu Sadauki ya shigo ofis ɗin. Bashar ya ɗago yana cewa ka dai samu fitowa kenan yanzu na ɗauka sai ka tsaya ka ci wa tsohuwa ɗan tallanta kafin ka fito ai. Murmushi yana kaiwa zaune ya ce don wa ake dafa tallan dama ba don mu ba? Gaskiya ya kamata a ce kayan aure haka wallahi ma don mace ta huta da katon goro haka kullum yana lashe mata talle. Sadauki ya murmushi tare da ɗaukan wani takarda da ke gaban shi ce ai ko ne aure tallan ko na aure tallan maji ba zai huta da ni ba. Kana ma mai zancen aure ga babban tuzure ba su yi ba balle ni. Da sauri cikin ɗaga kai Bashar ya ce wa wai Imrana kake nufi da Ahmad? Ya ce su mana, kai da Allah rabu da wannan shashashan yayin namu. Cikin ɗaure fuska Sadauki ce ban san iskanci ba, yayan na ne kuma shashashan. Ce wallahi duk gari yanzu kowa ya san shi, sai aukin bin yara masu talla yana latsawa a kasuwa. Kai fa iska ne wallahi, wannan kuma ai sharri ne, na san dai yana da shegen son mata amma ban san da wannan hakan ba. Yace ai ko na gida ba ku sani. Kwanaki ma na ji ana kudundumin yawa wata yarinya mai kai shinkafa layin su ciki, ko ya kitsin ya kare oho. Bace yau dai da sharri ka tare ni kenan dai, dan na zo gurin ka da na sani na zauna ma a gida abina ko kuma na tafi stadium. Wala ba sharri ba ne, don ina ga baba ma ya san da wannan kitsin ai. Zai iya dan kwanaki a gabana wallahi Fatima ta mare shi babu ko kunya wallahi. Na so na lallasa ta amma sai na ga tana da gaskiya din. Taɓa ta ka san kuma ba ta da kunya, ita ko ta kwashe shi da mari mai kyau. Wata Fatima kenan kuma? Ya dan bata fuska ce wannan ɗayar sister tawa da ke wurin maji mana da zama. Au ka ce min Pretty mana, gaskiya mutumi na yarinyar nan ta haɗu sosai wallahi, ni dai ta mun. Dariya Sadauki mai kama da yaƙi yake ce ai ko dan tsohon ta zai ci ubanka wallahi. Waye dan tsoho kuma babanta? Ya ce wanda za ta aura dai. Wani gai ne mai mata biyu, wai ita ce ta uku. Zo ka ga shegiya yadda take rawan kai. Na ce kiya ci ubanki in dai kin ce rawan kai zaki. Kai ka kai, amma gaskiya an kafsa wallahi gurin nan. Wai ma kai kana mai har kabari ya kasance ga haka har kabari aka ba wani kuma can. Wani kallon raina hankali watso mashi ya ce sai a yi mai kuma? Ya ce yar gida gida mai tuwo na mai na mana kawai mu sha biki mu kam. Ka san fa yarinyar wallahi matar manya ce, sai ta samu gurin zama zaka ga yadda ta baje sosai wallahi. Kai da Allah ni ba shi ya kani ba, wai haufa ne akan kayan can da suka shigo. Bashir ya ce baka son zancen kenan dai, mu barta nan kawai ko? Ya ce zancen me kuma, me zan yi da wannan mai zubin ɗan Arab da ita? Bashir ya wani irin dariya ke ta ce kai dai sai na ba maji shawara ta fara maka hayaki da ruƙiya wallahi. Ya ja wasu takardu daga drawer shi yana miƙa Sadauki ya ce duba nan ka gani kafin mu koma topic ɗinmu, don gaskiya ni I'm serious wallahi. Ko ta yi miji ai ana iya tayar da zancen don gida bai ƙoshi ba a kai wa dawa ba. Karanta takardar yake yi bai bashi amsa ba, sai can ya ɗago kai ya ce iko Allah. So kaka sun samu shiga da wuri. Ya ce yanzu haka ma mun yi magana da SMG, ya ce min kila za su sa mu kawo masu sabon samfurin su, suna son su raba sarakuna shi. Amma ko gaskiya in haka ya kasance da mun yi sa'a sosai wallahi ko. Dan dai suka ƙara ɗan tattaunawa akan business ɗinsu inda suka fito, don dama suna da alƙawarin zuwa wani guri ne da Bashar ya damu Sadauki. A hanya Sadauki ya nisa ya ce amma gaskiya ban ji daɗin labarin da ka bani ba na Imrana. Ya ce kai kana ga zancen ne har yanzu? Ya ce wallahi a duk ya zubar da mutunci, sai ka ce ba alhajin ku ya haife su ba. Shi fa cewa aka yana sana'an kayan sata, a sato mota ko mashin ya saya. Inna lillahi. Da ƙarfi Sadauki ya fita da waigowa inda Bashar yake zaune a gefen shi ce wallahi man, wai kai kana nufin duk wannan zancen baka san da su ba ne ko yaya? Yace ina zan san da su tunda ba shiga gari nake bayawo ba, iyaka ta idan ina gari ina gida ko nan gurin ka, sai ko can side ɗin da nake yin gini na kawai. Lallai na yarda baka gari, baka gari. Ai wannan sister ɗin naku kwanaki sai da yan Hizba suka kama su, wai an ce sun haɗa party suna bin banga banza da mata ke yi a tsakanin su. Da ƙarfi ya taka burki ce Nafisa ko? Yace ita wallahi.
Na ji kunya wannan abin sosai wallahi, an ce ai shaye-shaye take sosai yanzu kowa ya sani ma a gari. Subhanallah ya furta ya ce, how comes abubuwa suke zuwa mana haka a gidanmu kamar mu kaɗai ne a gari? Kai da Allah ya sauka kawai, amma abun ba daɗi wallahi. Dan suka shiga ƙasan wani garin wurin ginin shi irin na mutanen da na daga ganin gurin mutum zai gane cewa tsohon gari ne gurin. Da kwatance da Bashar ke mashi suka isa gidan da suke son zuwa. Da ganin gidan ba sai an faɗa mutum ba, gidan wani masani ne na Alƙur'ani mai girma, don ga alluna nan na almajirai daga waje burjik da su. Dan suka tura a musu iso da mai gidan, sai ga yaron ya dawo ce an ce su shigo daga cikin zauren gidan. Wani tsoho ne ya tsufa sosai yana zaune saman shimfiɗa irin ta mutanen da can baya masu faɗa aji. Bayan sun gaisa da tsohon ne Bashar ke cewa, malam, ka gan mu sai yau muka samu zuwa ko? Ya ce to harkokin mu na mutane yanzu yawa gare shi. Dan da suka ƙara gaisa Bashar ya ce, malam, kamar yadda na fara maka bayani ne akan al'amarin wannan abokin na ne. Yau gashi na zo da shi. Malamin ya shiru can ya dan miƙe zaune tare da kallon su da kyawu ya ce, karɓi wannan, yana mai miƙa mashi tasbih hannun shi da yake ja, ya ce ka zaɓi guda kowanne ne ma daga ciki. Ya ɗauki wanda ke kusa da farko, sai tsohon ya ɗan yi murmushi ya ce, ai abin ya zo da sauƙi tunda na ga baka da zari. Dan da wani ne da na tsaka zai ɗauka yana ganin ya fi mai ƙilla yawa. Ya dinga karatu mus mus da baki can ya ce, Allahu akbar, to Allah ya sauƙa. Su dai suna zaune suna kallon shi, can ya nisa ya ce, alhamdulillah Bashar, don al'amarin abokinka ba a cewa komai, dan yanzu ma kuka fara insha Allah. Sai da gaskiya akwai ɗan matsala da na gani yanzu da tunda ba shi ya kawo ku ba, harkan ku ce ta sana'a ta kawo ku, bari mu yi abin da kenan. Nan dai musu wani bayanai ya kuma ba su ‘yan abubuwan tun a nan gaban shi ya ce su sha. Sadauki da cikin ƙyanƙyami yake ya matsa masu bar gurin don shi bai san irin harkokin nan gabaki ɗaya a rayuwar shi. Bashar ne ma ya matsa mashi akan lallai sai ya zo, don yanzu duniya ba a shiganta haka kai tsaye don a lokacin muke. Suka mai godiya tare da miƙewa za su fita bayan sun bashi ɗan abincin goro, don ya ce bai karɓan komai nasu dan abokin kakan Bashar ɗin ne sosai. Sadauki da ke gaba ya dafa zauren na ƙasa zai fita, sai tsohon ya ce, ji mana, idan ka je gida ka ce wa mahaifiyarka kada ta manta da zancen baya da ta yi alƙawari na kai ka wurin da aka buƙaci ta kai ka. Don idan bata mai da hankali ba, hannun agogo zai dinga koma mata baya ne. Da mamaki Sadauki ya kalli tsohon, sai tsohon ya yi murmushi cikin kaɗa kan shi ce, abin da nace zaka faɗa mata ni dai bata san ni ba, ban san ta ba. Yace cikin mamaki, to shikenan malam, zan faɗa mata insha Allah kamar yadda kace na faɗa mata. Yace Allah ya ba da sa'a, suka ce amin, suka fita daga zauren. Duk zantukan su fam yake da tunanin zancen tsohon, sai da suka fara hanya ne Sadauki ya ce, kai ga iman ɗin nan fa yana bani mamaki. A ina san maji kuma me yake nufi da saƙon shi ne wai? Bashar ya ce ni ma na ji mamaki, amma sanin halin malam babba yasa ban damuwa, na san wani zance ne can ya hango a kanka kuma. Ba dai bai da son ya faɗi ne kawai kila tunda ba shi ya aikin ba. Wannan kenan. To Maji ke da duki a gidan rana, duk da dai su girkin su ba wai na duka gida ba ne ba gabaki ɗaya. Wacce da yake da girki rana ita ce za ta girka abincin fat ɗinta da na mai gidan kawai. Ba ruwanta da na sauran fat ɗin gidan, kowa shi zai girka nashi da yaran shi. Komai da ya dace a girka sun gama da wuri kamar kullum, sai ta wuce sashen mai gidan nan ta gyara mashi ɗaki kamar yadda suke kullum kafin ya dawo gida daga kasuwa. Amira ta tafi kitso a wani shago cikin unguwa, Maryam kuma ta shiga makwabta don ganin wata ƙawarta da ta rashin lafiya. Tare za mu tafi, sai ban da lafiya kaina da aka ja min yana matuƙar damuna da ciwo aka yi sa ta tafi ita kaɗai. Ina kwance saman dogon kujera da ke falon, na rufe fuskata da littafi da na ɗauko don na karanta, amma na kasa karanta saboda kaina da ke damuna da ciwo. Sadauki ya shigo falon dan ya ga mahaifiyar shi akan maganar da malam ya mishi. Na ya hango da a kwance kyakkyawan suran jikina da na bi kujera na kwanta rigingine ya fito a fili. Farin kafana da yake farisol da shi ya dan bayyana a fili, sun yi farisol ga su lif da su tankar wacce ba ni taka ƙasa. Sadauki ya saurin kawar da kanshi don ganin irin yanayin da nake kwance cikin yar doguwar rigata mai dogon hannu da shaf. A hankali ta ko zuwa inda nake kwance din, ya dan rage tsawon shi ta hanyar dukowa ga ƙirji na ya dan bankaro gaba. A hankali sa hannun shi ya cire min littafin da na kare fuskata da shi. Da saurin buɗe idanuwa na da suke min almshi don ganin waye ya cire min littafin haka a fuska na, don faɗin mu shiru yake a lokacin. Daga cikin tsakiyar kaina da hanci na ji ƙamshin turaren shi, amma ba zan ci ban zaci cewa shine a gabana ba. Ya saurin buɗe idanuwa da suke alumshi a lokacin, shi na gani tsaye ƙerere a kaina. Haka yasa ne saurin yunƙurin tashi zaune a lokacin tare da jifan shi don nan kallo na tsana. Yace, ke ina mutanen faɗin suka shige ne wai? Wani guntun tsaki na ja, ban yi niyyar ja ba don cike nake da shi a lokacin saboda ciwon kan da ya haddasa mu. Ke ni kika ja tsaki, ashe baki da kunya haka ban sani ba. Nace cikin turo baki da ƙoƙarin tashi tsaye. Ni ce kuma ne maka tsakin ne? Ya kai hannun shi ga dan baki nan ya ƙarfin shi ya murɗe shi da ƙarfin tsiya.
Ba san lokacin da na saka duka ba, sa kuka ba da ƙarfi ba ina cewa ba. Ya Sadauki, ni me ne maka ne ka tsane ni haka? Ka ja min ciwon kai, yanzu kuma ka zo ka murɗe min baki. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.